Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 23 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Python. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan Python tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu guda biyu na ƙarshe mun yi bayani ne akan mini projects, mun yi mini projects quiz, kuma muka zo muka yi abin nan project namu na biyu muka yi calculator. So these are the two projects da muka yi as a test ne domin mutum ya yi testing abin da ya koya tun daga video 1 har zuwa video 20. So yau a cikin wannan video za mu ci gaba da topics ɗinmu da muke da su na Python, za mu ci gaba da su. Sannan a cikin wannan video abin da za mu yi bayani kai, za mu yi bayani ne akan indexing a cikin Python. Indexing a cikin Python. Wannan indexing a Python is like kamar way ne da ake extracting na kalmomi ko kuma data daga inda aka yi storing nata a cikin Python. Normally string ake extracting. Misalin mu za mu amfani da string, za mu extracting most of the data in a ciki, za ku ga yadda ake extracting nasu da sauransu. But let me explain this to you. Wannan index, let me just say A is equals to, let's say Ahmad Aminu Ahmad. For example, let's just say this A is equals to Ahmad Aminu Ahmad. So now, wannan index ɗin, let me tell you, each kalma da kuke gani a nan tana da suna, tana da position da take a nan ciki, ta akwai position inda take ciki. So let me explain it. A is start with 0. Now this A is 1, H is 2, M is 3, A is 4, D is 5, and this space that you are seeing is 6. So kamar na faɗa in cewa computer space ma is something to computer. So it's you that think space is nothing, space is something. So it counts with the space up till the end. That's how it started. Don't forget, it started with what? 0. The 0 yake farawa a ƙidaya. So wannan shi ake ce ma forward indexing. That is, ya fara daga 0 ya ci gaba har zuwa ƙarshe. Yanzu kamar misali, idan ina son in yi extracting kalma ta bakwai a cikin wannan string ɗin, kawai zan ce A, sai amfani da wannan square bracket in, kawai sai in rubuta let's say 7. I say 7 or 8. Okay, let's extract kalma ta bakwai a ciki. So if I press enter, zai mun extract M. M ita ce kalma ta bakwai. Wace M ciki? Wannan M in ta wannan. That is, in muka kiryo A ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, space is shida. So wannan A ita ce bakwai. The okay, we started with 0. Sorry, I started the count with 0. So I started with 1. 0 za mu fara. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Wannan A is 6, wannan M is 7. So idan na canza na ce 8, na sa enter, zai ba mu I, ita ce 8. Idan na sa 9, zai ba mu N, wannan N ita ce 9. Idan na sa 10, sorry, zai ba mu U. So wannan shine forward indexing na kalmomi a cikin Python. So idan kuma muna so mu ɗauko daga ƙarshe, that is from the end of whatever is inside nan, muna so mu faro daga ƙarshe. So a nan kuma yana farawa ne daga minus 1, not 0, minus 1. So now shi wannan minus 1 in wannan D is minus 1, A minus 2, M minus 3, minus 4, minus 5, this space minus 6, U minus 7. So haka ake yin wannan idan shi ake kira da backward indexing.
Backward indexing. Muna so mu extracting daga ƙarshe ne yanzu, ba muna so mu extracting daga farko ba. So forward indexing started with what? 0. Backward indexing started with minus 1. So just understand, it's very easy. So now let's start with minus. I'm just going to say minus 1. Now if I click enter, it will bring this D for us. Kun ga ya muna printing D saboda mu yi extracting minus 1. So haka ake a wannan, haka ake extracting wannan. In ina so yi extracting wannan A in, sai in ce minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. So if I did minus 5, zai muna extracting A, wannan A in ta Ahmad na ƙarshe da muka fara. So wannan shine a backward indexing a cikin Python. So sometimes you want to kana so ka ciro kalmomi, maybe kana so ka ba da range, that is, ina so in cire daga index na 7 zuwa index na 10, su nake so kawai in extracting. How can we do that? Yadda za mu yi wannan, za mu yi amfani da wannan shine kamar abin da suke ce slicing. Sai mu ce misali daga index na 3, then we say colon index na 6, then we press enter. So it extract space. There is a space A, so it's extract A D 3 and 6. That's what we want to extract, 3 and 6. So it extract 3 and 6 for us. So which one is 3? So we say 0 1 is what? 2. That is 0 1 2. So 3 to 6, we say this is 3. A is 3 3 4 5. So excluding the 6, when you are counting, is excluding that what you put at the end. So it will count 3 4 and 5 for us. That way we have A, D and space. There is a space here. Kun ga ya muna extracting 3 banda 6. So whatever you put here, banda shi. So for example, if I said, okay, let me extract 7 to 9. So banda 9, it will just start with 7 8 and stop there. Only two characters zai kawo muna. So if I press enter, ya ba mu mi. Kun ga yanzu a ba space a ciki. All this mi is what? Is 7 8 only. So if we start 0 1 2 3 4 5 6, then it will start 7 and 8, so excluding 9, banda 9. So wannan haka ake extracting duk abin da ke so ka extracting within the range kenan, within the range. So take note, kidayar na farawa da kalmar da kasa, that is number da kasa, za ta kare minus number da kasa ƙarshe. So if I put 10 now, 10, it will bring 3 for us. If I put 12, it will bring 4. You see, it brings about 5 for us because there is a space at the end, excluding the 12 character that we want. So wannan shine bayan da zamu yi akan indexing, which I believe, don't worry, whatever we discuss, kamar yadda ce, duk abin da duk topic inda muka yi, when we reach a certain stage za mu yi project, sannan za ku ga yadda za mu yi applying da wannan topic inda muka yi a cikin project inda za mu yi. So understand this, work with it, ka yi learning, ka yi practicing sosai, ka ga yadda za ka extract a lot of things out of kalmomin da sauransu. You can even create if formula a nan, kana create if formula a nan, ka yi duk abin da ke so ka yi a ciki. So don't worry, gaba insha Allah, in ma yanzu abun bai baka san me za a yi da shi ba ko amfani ne, idan muka je maybe lokacin da za mu yi project, you will see that, sannan za ka koyi yadda za ka yi amfani da shi. Ina jin nan za mu tsaya cikin wannan video. Da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.